Galibi sahabbai sukan tambayi manzon Allah abu idan suka ga Yahudawa na yi, saboda sun sani mutane da suke da littafi daga sama. Suna littafin Attaura, akwai abubuwan da suke yi wadda ya dace da abin da yake cikin littafin su da shari'ar su. Galibi amma abubuwan suna yin abin da zai faranta musu rai ne, ba abin da yake cikin littafin su ba. To wani a lokacin sahabbai sukan yi tambaya saboda wala Allah ko haka ɗin ya tabbata a shari'a kamar da ya tabbata a shari'ar su. Fa anzalallahu subhana, Allah madaukin sarki sai saukar da wa yas'alunaka, sannan kuma sahabbai fa suna tambayanka anil mahidi, game da jinin al'ada. Wasu malamai suka ce al-mahid a nan shine gurbin al'adan ya matsayinsa. Wasu kuma suka ce ana tambayanka ne game da matsayin shi jinin al'adar. Kaga fassara ce guda biyu, ko dai a ce shi wajen da al'adar ke fita ya matsayinsa yake a shari'a wajen mu'amalantarsa, ko kuma shi wannan jinin ya matsayinsa yake. Qala qul, sai Allah ya ce ce ne musu ya Muhammad, huwa azan, shi wannan jinin ko wannan gurbin ƙazanta ne, saboda jinin yakan yi wani wari wadda mutum ba zai so jin wannan warin ba, ƙazanta ne. Fa'tazilun nisaa, ku ƙaurace wa mata, ku nisanci mata fil mahid, a wannan gurbin lokacin da akwai wannan ƙazantar. Shine kawai iya abin da shari'a ta tsara. Ila akhir aya, har zuwa ƙarshen ayar, inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin kenan ko. Fa qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce jami'uhunna fil buyuti. Manzo Allah ya ce ku zauna da su a gida guda, ku kwana da su a ɗaki ɗaya, wasna'u kulla shay'in ghayra nikahi, ku yi ma komai da kuke buƙata da matayen naku, amma banda mu'amala ta aure, shine kawai aka hana ku. Nan an ce annikah ne, an kira sunan aure saboda mutum bai samun daman tarawa da mace ai sai an yi aure. To sai manzo Allah sai ya kira sunan abin da yake baka daman tarawan da sunan tarawa. Yace ku yi komai in banda tarawa ta aure. Alatul yahud, Yahudawa da suka ji wannan fatuwar daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajulu an yada shay'an min amrina illa khalafana. Suka ce wannan mutum fa sai nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da zai ji namu ko wani abu da muke yi face sai ya saba mana akai. Duk wani al'amarin mu in dai Annabi ya ji to sai ya saba mana akai. Gashi yanzu mu muna kin cin abinci da mace, muna kin shan abin da mace ta sha, muna koranta a gida ko mun fita mu bar mata gidan. Gashi ya ce sahabbansa su ci da mace, su sha da mace, su kwana ita a gida ɗaya, kada su fita su bar mata gidan. Kaga ya saba mana.